السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African TV. Channel da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa gami da faɗakarwa. A yau da yardan Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka saba, za mu kawo muku wata sallah ce ta musamman na neman biyan buƙata a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Da yake akwai buƙata, wato a matsayinka na musulmi, ka san wato addu'o'i daban-daban, hanyar neman buƙata daban-daban. Saboda a matsayinka na musulmi babu inda za ka kai kukanka idan ba wurin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kuma lallai Allah na jin koken mai koke idan ya kai masa. Kuma wannan alƙawari ne tsakanin Allah da bawansa cewa qul ud'uni astajib lakum, ka gaya musu su roƙe ni zan karɓa musu. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awati da'i iza da'ani. Idan bayi suka tambaye ka dangane da ni, ka gaya min ina kusa da su. Allah ya fi kusa da kai fiye da jijiyan wuyanka. Kuma yana karɓan addu'an mai addu'a idan ya kira sa. Saboda haka duk wanda ya yi addu'a ana biya masa buƙata, sai dai wala Allah idan buƙatan nan ba ta yi daidai da maslahan da zai zama alkhairi gare shi ba, wannan yana iya zama a canza masa da wani ko a ajiye masa gobe ƙiyama a saka mai da manya-manyan gidaje a aljanna. Saboda haka duk addu'a ana wato biya. To wannan ya sa muka ga cewa za mu riƙa kawo muku addu'o'i daban-daban da hanyoyi daban-daban, saboda shi ɗan adam baya rabuwa da matsala, baya rabuwa da buƙata, kullum mu mabuƙata ne. Wa nahnu fuqara, mu matalauta ne, mabuƙata ne, Allah shi kaɗai ne mawadaci. Saboda haka kana buƙatan ka yi addu'a, kana buƙatan ka san addu'o'i. Ba tare da dogon surutu ba, wato addu'a ce ta hanyar wato za ka yi sallar nafila sai ka roƙi Allah buƙatanka. Yadda ake sallar nafila ɗin nan raka'a biyu ce. A raka'an farko za ka karanta suratul Fatiha, sai ka karanta ƙul huwallahu ƙafa uku, sai ka karanta ayatul kursiyu ƙafa uku, sai ka karanta ƙarshen suratul Hashar, wato daga law anzalna hazal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilkal amsal nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun, har zuwa huwallahu allazi la ilaha illa huwa, ƙarshen dai suratul wato Hashar, ita ma za ka karanta ƙafa uku. A raka'a na biyu ma haka za ka yi, wato Fatiha ƙafa ɗaya, ƙul huwallahu ƙafa uku, sai kuma ayatul kursi ƙafa uku, sai ƙarshen suratul Hashar daga law anzalna hazal qur'an har zuwa ƙarshen suratul Hashar. Idan ka yi tasbihi da ake yi bayan an sallame sallah, sai ka roƙa ma muminai maza da muminai mata buƙatansu, saboda yana daga cikin abin da yake sa a riƙa biya ma bawa buƙata da sauri shine ya riƙa ma wasu addu'a. Na taɓa ba ku wata ƙissa cewa wata rana a Sayyida Fatimatu Zahra ɗiyar manzon Allah tana addu'a, sai ɗaya daga cikin ‘ya'yanta sai ya ji tana tama maƙwabta addu'a, tana tama maƙwabta addu'a, amma ba ta yi ma kanta ba, ba ta ma ‘ya'yanta ba. Sai yake tambayanta, ya umma, ya na ga kina ta addu'a amma ba ki yi ma kanki ba ki ma ‘ya'yanki ba? Sai ta ce addar summa dar, wato a fara yi ma maƙwabta sannan a yi ma gida. Suna daga cikin asrar na karɓan addu'a, ka yi ma wasu addu'a tukun sai ka zo ka kammala da na ƙarshe. To ita wannan nafilan shine bayan ka roƙa ma muminai maza da muminai mata addu'a, sai ka karanta wannan addu'a da zan karanta muku yanzu, shi ma zan sa muku Addu'an a cikin screen na wannan wato bidiyo ɗin. Ga addu'ar kamar haka: Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka yahiqqu alayka fihi ijabatu du'a'i iza du'ita bihi, wa as'aluka bi kulli zi haqqin alayka, wa as'aluka bi haqqi ala jami'i ma huwa dunaka an taf'ala bi. Addu'an gajera ce sosai, tana cewa ya Allah, ina roƙonka da sunanka, da duk wata sunan da kake da shi wanda ya cancanci idan aka kira ka da wannan sunan ka karɓa mutum addu'a. Sannan ina roƙonka da duk wanda ya cancanta yake da matsayin da za ka iya biya min buƙata saboda shi. Allah ka bani kaza da kaza, sai ka faɗi buƙatan, wato bayan ka ce an taf'ala bi, sai ka faɗi buƙatocinka gaba ɗaya, sai ka yi addu'a. Wannan haka ake wannan sallar nafila da niyyan kowace irin buƙata ta halas. An ce kowace irin, an ce salatul qada'il hawa'ij, ana nufin arziki kake nema, aure kake nema, kana fama da wata matsala ce, kowace irin matsala. Taƙaice ba tare da na cika mu da dogon surutu ba, wannan ita ce addu'an kuma haka ake wannan sallah. Da fatan za ku ji daɗin wannan addu'a da muka ba ku. In kun ji daɗi ku danna mana like. Sannan kar ku manta ku yi sharing wannan bidiyo saboda wasu su gani su amfana. Idan wannan shine karon farko da ka zo wannan channel mai albarka, to kar fa ka manta ka duba da ƙasan wannan bidiyo, za ka ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu. Daidai Alwahada African TV za ka ga subscribe da jan rubutu, sai ka danna wannan subscribe ɗin. Za ka ga alaman ƙararrawa ya fito, shi ma ka danna shi. Wannan zai sa ka riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ka yi ba, za mu iya sa wasu abubuwa masu amfani ba tare da ka samu ba. Da fatan za ku ji daɗin wannan bidiyo. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku wuni lafiya.